Wani bincike na musamman wato wanda aka gudanar na ƙarƙashin ƙasa ya tabbatar da wato wasu dalilai da ke nuni da cewa arzikin da Allah ya yi ma jamhuriyar Nijar wato na ƙarƙashin ƙasa, wato abubuwan da suka haɗa da zinare da uranium da dai sauran abubuwa. To yana ɗaya daga cikin abin da ya saka ita wato Faransa ko kuma da ECOWAS suke ƙalubalantar jamhuriyar ta Nijar kuma ba sa so ta samu 'yancin kanta. A daidai gabar da jamhuriyar Nijar ɗin ta yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Mali, Burkina Faso domin dai samun tallafi na musamman ko kuma farfaɗo da tattalin arzikinta a daidai lokacin da wato wannan ƙungiya ta ECOWAS ta yi ƙoƙarin lalatawa ko kuma wato talauta jamhuriyar ta Nijar ɗin. Jamhuriyar dai ta Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wanda aka yi ittifaƙin suna da arziki na ƙarƙashin ƙasa ƙwarai da gaske. Sai dai babban matsalar shine a yadda Faransa ta dakushe jamhuriyar ta Nijar tun tsawon shekaru da dama da take mulkarta, bata taɓa barin Nijar ɗin ta yi wani ƙoƙarin wato samun 'yancin kanta ba ko kuma wato wani motsi dai da zai tallafa mata. Sai daga ƙarshe kuma aka samu wato a shiga wato lokacin aka naɗa Tinubu a zaman shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, wato yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara dagula lissafi a Afirka. Yana ɗaya daga cikin wato abin da ya kawo kusan gaba da ƙiyayya a tsakanin jamhuriyar wato Nijar ɗin da kuma Najeriya. Wasu ke yasa suke ganin cewa wannan shugabanci da Tinubu ya karɓa na ƙungiyar ECOWAS tabbas ba abu ne mai daɗi ba, kuma wannan abu ne wato da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk da yake dai an fahimci cewa a shi Tinubu ne kaɗai yake da wannan aƙida, amma al'ummar yankin arewacin Najeriya na tare da 'yan jamhuriyar Nijar 100%. Sannan kuma wannan arziki da Allah ya ma jamhuriyar ta Nijar wato shi yasa ake ƙoƙarin a jefa ta cikin wannan yanayi. Da izinin Allah dai a dalilin haɗin gwiwa da Nijar ɗin ta fara yi da ƙasashen duniya, ana sa ran insha Allahu nan da wani ƙanƙanin lokaci wato za a samu farfaɗowa da kuma fita daga cikin wannan yanayi.